Ba matan? Ba a ba su. Da Allah bari in tambaye ki. Mahaifinku ya mutu ya barki ke da yayanki ku biyu. Sai wani ya zo ya ce duk dukiyar a tattara a ba yayanki, ke ki haƙura. Sai wani ya ce a'a, a raba uku, yayanki a bashi kashi biyu, ke a bashi kashi ɗaya, a baki kashi ɗaya. Da wanda ya ce kada a baki gaba ɗaya, da wanda ya ce a'a a baki rabin abin da aka ba yayan naki, wa ya fi adalci? Wanda ya ce a baka ko? Ha? Wanda ya ce a baka. Bahaushe ya ce da hanau ƙara mannau. Wane ne hanau? Wanda ya hana ka gaba ɗaya. Wane ne mannau? Wanda ya ɗan gutsuro ɗan kaɗan ya ɗan manna maka. To me yasa musulunci ya ce kada a raba daidai? Shi yayan naki namiji a bashi kashi biyu, ke a baki kashi ɗaya. Babanku ya mutu ya bar jaka 300. Jaka nawa? Sai aka ce yayanki a bashi jaka 200, ke a baki jaka 100. Ai nan ma musulunci ya yi adalci. Me yasa in an raba muku daidai ba a yi adalci ba? Amma in aka bashi kashi biyu, aka baki kashi ɗaya, nan ne aka yi adalci. Saboda me yasa aka yi adalci? Saboda nauyin da ke kansa baya kanki. Kaddara mahaifinku ya rasu, sai ya bar gadon jaka 300, sai aka baki jaka 100, shi aka baki shi jaka 200. To ke jaka 100 da aka baki, abinda musulunci ya ce ki je ki ɓoye kayanki, kada ki kashe ko dala a ciki. Shi kuma jaka 200 da aka bashi, daga ran da ya karɓa a ciki zai rinka ci da ku da ke da shi. Yaya? An kware ki? Mu ɗauka bayan an yi shekara ɗaya ya kashe muku jaka 50. Yanzu nawa kike da shi? Jaka 100. Shi yana da jaka nawa? 150. Sai ya ce zai yi aure, ke ma kika ce za ki yi aure. Da ya tashi zai yi aure, ke ma za ki yi aure. Mijin da za ki aura, ke za ki ba shi sadaki ko shi zai baki sadaki? Shi zai baki ko? Aka ce sadakin ke nawa? Kika ce jaka 200. Sai ya kawo jaka 200. Dama ga jaka 100 kin can a ɓoye baki taba ba. Jaka 200 na in kika hada da jaka 100 ki ya zama nawa? Shi ko matar da zai aura, ita ma ta ce sadakinta jaka 200. Shi zai ba matar ko matar ce za ta ba shi? Shi zai ba da shi, ba shi za a ba ba. To ta ce ita ma jaka 200. Nawa yake da shi? Jaka 150. Sai ya je ya ciwo bashin jaka 50, sai ya hada sai ya miƙa. Yanzu ke kina da jaka 300, shi bai da ko dala, kuma ana bin shi bashin jaka 50. Haka ne? To ke daga ran da aka yi auren ki kika je gidan mijin, sai Allah ya ce jaka 300 ki nan dai har yanzu kake taba, ɓoye kayan ki. Mijin nan ya sama miki gidan da zaki zauna, mijin nan ya sama miki abincin da za a ci, mijin nan ya sayo omo, ya kawo sabulu, ya kawo turare, ya biya kuɗin haya, ya biya kuɗin wutar lantarki, ya biya kuɗin ruwa, ya sayo magi, ya sayo kafi zabuwa, ya sayo man shafawa, gazar, jambaki, dangwala goshi, barbaɗa kumatu, jagira, hawayen masoyi. Duwa zai nemo? Miji ko? Ke kina nan kwance abinki, ga jaka 300 ki a ƙarƙashin fulo. Shi kuma yanzu ana bin shi bashin jaka 50, kuma ya yi aure. Sai aka ce je nemo gidan haya ya sa matan nan. Ya je ya ciwo bashi, ya buge-buge, ya samo kuɗi ya biya gidan haya. Amarya na tarewa, aka ce to kawo masara, kawo shinkafa, kawo maka, kawo tattasai, kawo albasa, kawo, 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 kawo. Ya shiga rikici daga ranar har da zai bar duniya. Da labarin tambaye ku tsakaninku da Allah, da aka ce a bashi kashi biyu, a bata kashi ɗaya, an cuce ta? In an ce ma wa aka kwara, sai a ce namiji aka kwara. Amma da yake Turawa sun gane ba ku yi karatu ba, sai su lallabo, sai su zuga ku. Abu na gaba, Turawa suka ce an danna haƙƙin mace saboda ita an ba namiji dama ya auri fiye da mace ɗaya, ita mace ba a ba ta dama ta auri fiye da namiji ɗaya ba.
Aka ce namiji ɗaya za ta aura, amma namiji yana iya auren mata huɗu. Turawa suka ce wannan ma ai danna haƙƙi ne. In gaskiya ne, yadda aka ba shi dama ya miki amarya, ke ma a baki dama ki masa ango. Amma dai wayannan akwai mugaye. To da Allah bari in tambaye ku, musulunci ya yadda ki auri maza huɗu, kamar yadda namiji ya auri mata nawa? Mata huɗu. Shikenan sai su yi jadawali kamar yadda malaman makaranta suke a aji. In malamin lissafi ya shiga ya fita, sai malamin Faransanci ya shiga. In ya fita, sai malamin. Mazajenki guda huɗu, yau wannan ya kwana a ɗakin ki, gobe wannan zai kwana, jibi wannan zai kwana. A kwana a tashi, wata ran sai Allah ya azurta ki da ciki. Dama haihuwa mai aure mai ake so a samu? Haihuwa ko? To yanzu alhamdulillahi Allah ya baki ciki, sai kika haihu. Cikin mazajen nan guda huɗu, wane ne baban wannan jaririn? Ba ku an samu ba. Mazajen su huɗu ne. Yau wannan ya shigo, gobe wannan, jibi wannan, gata wannan, citta wannan, masoro wannan, kimba wannan, tazargade. To yanzu kin yi ciki kin haihu, ɗan na waye? Yanzu kin yadda ki haifi yaro, yaron ya girma ya tambaye ki ya ce, ya ke mahaifiyata, wane ne babana? Ki ce ito ba sai samu faskare karya miki kafa ba. To amma namiji sai ya auri mata guda huɗu, sai ɗaya daga cikinsu ta samu ciki, sai ta haihu, ɗan na waye? Akwai rikici? Ɗaya ma ta ƙara samun ciki ta haihu, ɗan na waye? Kai dukansu suka yi ciki suka haihu, 'ya'yan na waye? Ke idan aka yi da kika ƙaro wani namiji, ke ce ke ɗaukan ciki ki haihu, za a samu matsala, ba za a gane waye baban yaron ba. Shi kuma ko nawa ya aura, idan suka haihu an san baban yaron, an san uwar yaron. Idan ɗaya daga cikinsu ta ciki ta haihu, shi shine baban ko? Wace ce uwar? An santa, ba rikici. Shi yasa shi aka ce ya auri sama da guda ɗaya, amma ke ba a yadda ki auri sama da guda ɗaya ba. Tana yiwa ki ce to in haka ne ai one one, tilo tilo, kowa ya auri mace ɗaya kamar da Kiristoci suke yi. To nan ma za a samu matsala. Kusan matsalar da za a samu shine matan sun fi maza yawa. Mata sun fi me? Sun fi maza yawa. Haka Allah ya yi duniya. Duniya haka Allah ya yi ta. Maza sun fi me? Mata sun fi maza yawa. Ba wai Najeriya ba, duk duniya. Ko jarirai ki ƙirga. Yanzu akwai jarirai a cikin ɗakin nan? Bari mu fara ƙirga mu ga da maza da mata suwa suka fi yawa. Yau ai dai kun ga ban sani ba, yanzu na shigo masallacin ko? Bari mu fara daga can. Ga wata jariri can ina gani. Namiji ne ko mace ne? Mace ce. Mun samu mace ne ko? Ga wata can baya ai karama. Ita ma mace, mun samu biyu. Ga nan mai dan bakin lullubin nan, namiji ne ko mace ne? Mace ce ita ma? Mun samu uku, ba mu samu namiji ko ɗaya ba. Ga wani nan guri, namiji ne ko mace? Mun samu huɗu, har yanzu ba namiji ko ɗaya. Wannan fa namiji ne ko mace? Mun samu biyar. Kun yadda maza sun fi mata sun fi maza yawa? Duk duniya ne. Duk duniya inda kika je. Ban taba zuwa zan yi lecture mata aka ƙirga aka samu mazan sun fi matan yawa ba. Haka Allah ya duniya. To yanzu mun ƙirga biyar kamin mu samu namiji ɗaya. Sai aka ce namijin mace ɗaya kawai zai aura, ya za a yi da sauran? Akwai matsala ko babu? To ya za a yi da su? To bayan wajen haihuwa an fi haiho mata fiye da maza. To matsala ta biyu kuma, maza sun fi mata saurin mutuwa. Maza sun fi me? Duk rigimar da ake ta Boko Haram ɗin, maza ake kashewa ko mata?
Maza. Idan an yi yaƙin kabilanci, maza ake kashewa ko mata? Maza. In an yi rigima addini, maza ake kashewa ko mata? Rigimar siyasa, maza ake kashewa ko mata? Yanzu ga za a yi zaɓe a Nijar, muna ta addu'a Allah ya sa a yi lami lafiya. Da za a samu matsala, maza za a kashe ko mata za a kashe? Maza. Accident da ake yi na motoci, suwa suka fi mutuwa? A hatsarin jirgin sama, suwa ke mutuwa? Maza. Kai, ke gida kike zaune, mutuwa in tana so ta ɗauke ki sai ta shirya ta zo. Shi kullum yana kan hanya, sanda zai karo da ita ma bai sani ba. Yanzu sai kin ƙirga mutum 10 waɗanda uwarsu tana da rai amma baban ya mutu, kamin ki samu mutum uku wanda uwar ta mutu baban yana da rai. Ni dai mahaifiyata ta rasu, abin da mahaifina ya rasu, amma mahaifiyata tana nan da rai. Kai fa alarama.
Ni ma haka.
Oh, ga wani can ya ce shi ma duk haka ne. To kenan an fi haifo maza da yawa, abin da an fi haifo mata da yawa, mazan yan kaɗan, ko mazan su ke mutuwa su ban matan. To ya za a yi da matan? Ya za a yi? Tana da mijinta, ta haifi yara huɗu ko biyar, sai ya mutu ya batta. Ya za a yi da ita? Saurayi da bai taɓa aure ba ne zai aure ta? Wa zai aure ta? Sai dai wani wanda yake da matan, a ce to kai ka yi haƙuri ka sake ƙaruwa ka riƙe guda biyu. Ya ce to fa sai na nemi ɗaki, sai na ƙara ce, a ce idai ka yi haƙuri saboda a tausaya mata. Ashe da Allah ya ce a aure fiye da mace ɗaya, ba namiji ake so a taimaka ba, ku matan ake so a taimaka. Idan ba a yi haka ba, matsala za a samu. Wace ce ke cikin ku take so ta haifi ya a rasa wanda zai aure ta? To wallahi in aka ce duk namiji aure mace guda ɗaya, to sai an samu mata dubbai miliyoyi da ba su da miji, hidai su ƙara rayuwarsu haka su mutu. An kware su ko ba kware su ba? To da wannan batu da yake zuwa ya yaudare ku saboda ya gane ba ku yi karatu ba. Har yanzu bature ya ƙara cewa to ai an danne muku haƙi. Ina aka danne muku haƙi? Wai namiji an ba shi damar ya sake mace, amma mace ba a ba ta damar ta saki namiji ba. Wai yadda namiji zai iya sake mace, to ita ma mace a ba ta dama ta ce ta sake namiji. Wata ta ce cabɗi, wallahi in ce na sake ka. Ha, da an ba ku daman ku yi saki da an samu matsala. Wallahi wata ran sai ta mace ba ta kai da sake ka ba sau uku ba, sau 30 za ta sake ka a rana ɗaya. Kun san me yasa ba a yadda ku sake ba? Aka ce sai namiji. Ba dan an fi son namiji ba ne, ba shine dalili ba. Dalili na farko, idan za a yi aure namiji ne ke shan wuya, ba ke ke shan wuya ba. Ke baki san wahala aure ba. Da Allah da zaki aure mijinki, ke kike zuwa gidan mijin hira ko mijin ne yake zuwa gidanku? Ba ku an samu ba. Shi yake zuwa ko? Wata rana ruwa ya masa duka a hanya, rana ta dake shi, sanyi ya dake shi, amma dai haka zai zo. Haka ne? Tun daga nan ya fara shan wuya. Watakila ba shi kaɗai yake son ki ba, bayan shi akwai wani. Baki san sallar dare da yana roƙon Allah, Allah ya bashi nasara ba, zuciyarki ta zaɓe shi. Da ƙyar Allah ya taimaka, aka ce wa kike so? Kika ce na ta'ala. Na ta'ala lambarsa ta fito ko? Bayan an amince shi, da ƙyar ya samu iyayenki su ma suka yadda za a bashi. Ya tura dattawa, mutanen kirki suka je suka roƙa, aka yi bincike a kan shi, ƙarshe dai aka amince aka ce an bashi. Ana cewa an bashi da aka ce to sai wa kayan aure. Haka ya je ta faɗi tashi, akwati mai taya huɗu har da kit. Haka ya makaro su da atamfa da Bazoum da kayan shafe-shafe da turare ya kawo. Aka ce sadaki, ya kawo.
Ranar ɗaurin aure wani wurin ma har goro za a sa shi ya kawo. Invitation ya buga. Aka ce kuɗin 'yan matan amarya ya kawo, kuɗin sa lalle ya kawo, kuɗin linzami ya kawo, kuɗin mazan baya ya kawo, kuɗin sayan baki. Ka san ba hatsari kamar za ka yi aure cikin 'yan bid'a, ka sha lissafi. Wai hada kuɗin linzami, sai ka ce matan na sa babbar riga. Aka ce to maza ka je ka nemi ɗakin da za ka aje ta. Ya je ya gina gida ko ya kama haya, ya gyaggyara, ya tana da banɗaki, ya tana da kicin wajen dafa abinci. Kai, ya ci baƙa wuya. Da labarin tambaye ki, ke wace wahala kika sha? Kayan ɗakin ki da aka kai, ke kika yi su ko iyayenki? Ke ba abin da kika yi, yar amore ce kawai. Wai da aka ɗaura auren ma wai ba za ki taka da kafa ki je gidan miji ba, sai an kawo mota. Ko? Sai da aka kawo mota. Kayan ɗakin ba za ki kama a jera ba, wai kina kwance sai an gama jera ɗakin, an gyara, an shirya gado, an goge leda, an harhaɗa komai, ɗaki na walƙiya, sannan a ɗauko ki a kawo ki kina kukan iya shege. To wace wahala kika sani? Akwai wata amarya ta burge ni, har yanzu ina nan ina mata addu'a. Kun san me yasa ta burge ni? An ɗaura aure za a ɗauko amarya, 'yan matan amarya sun sha bidi'a, ita kuma ta sha sunna. A ba za a ɗauki amarya ba sai an kawo kuɗin sayan baki, sai an kawo kuɗin menene, sai lissafi suke yi. Abokan ango na, da Allah ku yi haƙuri a ɗan rarrage. Ba wani rarragewa. Ashe amarya tana jin su suna ta rigima. Kun san me amarya ta yi? Kawai sai ta sa hijabinta. Dama akwai wata 'yar ƙofa ta bayan gida, kawai sai ta buɗe, ta je bakin hanya, kawai sai ta tare tasi. An san tasi? Motar haya ta zirga-zirga cikin gari. Kai ta tare ɗan tasi, ta ce, "Kai, ka san anguwa kaza?" Sai eh, kawai sai ta shiga. Miji kawai na zaune, kawai sai ga tasi ta yi fakin, kawai sai ga amarya ta fito. La, ke ce? Ta ce ni ce. Ya aka yi haka? Ta ce yan mata amarya suna can ana ta wani kirkire-kirkiren bid'a banza da wofi. Na ce tunda na gane suna, bari yi maganin su, tashi mu tafi daki, ni na tahiyata. Kawai ango ya kama hannu amarya, kawai suka shige daki. Sai da ya kulle ya sa sakata, sai ya buga wa abokan amarya waya. Abokan ango, ya ake ciki? Ga mu nan muna fama da yan matan amarya, ana dai ƙoƙarin a daidaita. Ya ce kai, ku rabu da su, amarya ta shiga tasi ta taho abinta. Kawai yan matan amarya suka ga abokan ango na dariya. Ce kai, sakarkaru, amarya ta tafi ɗakin ta da kanta. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Abokan ango suka ce ku je ku duba. Aka je aka laluba amarya, ba amarya. Aka buga wa amarya, ta ɗauka. Kina ina? Ta ce gani nan ɗakin mijina. Ke da wa kuka zo? Ta ce ni kadai. Suka ce Allah wadaranki, jarababba. Wai jarababba. A ba jarababba ba ce, ta gane sunna ne. Me ta gane? Kai, wannan amarya Allah mata albarka, ku ce amin. Allah ya ƙara mata albarka, ku ce amin. To ke tun da baki san wahala aure ba, ba wahala da kika sha, idan aka danka saki a hannunki zaki wasa da shi. Amma miji da yake ya ci baƙar wuya, zai yi wasa da saki? Ba zai yi wasa da shi ba. Shi yasa Islam ya ce to namiji shi zai yi saki ba ke ba, ba wai ba a san ki ba ne. Dalili na biyu, ita mace ko tana son ka za ta iya sakin ka, ko ba za ta iya ba? Yanzu ma ba ke aka ba sakin ba, amma kina iya cin kwalan miji ki riƙe mai riga ki ce sai ya baki takarda. In ya baki takarda kuma ki fashe da kuka ki ce na shiga uku na bani na lalace. Kuma ke kika ce a baki. Ba ku taba gani ba? Ba ku taba ganin mace tana son mijinta, amma idan matantakar ta motsa kawai sai ta ce ita a bata lafiya, wai a sake ta an bata lafiya kenan? An hada ki da matsala, wai an baki lafiya?
Ta gaga a Gombe a wata kotu an yi abin mamaki. Wata mata ta kawo ƙarar mijinta, ta ce a raba su. Ta ce a yi me? Aka ce to kai miji, matarka ba ta son ka, ta ce ka sake ta. Ya ce da Allah a ba ta haƙuri, ina son ta, ina biko. Aka ce ke mijinki ya ce yana bikon matarsa. Ta ce alƙali ka gaya mashi zamana da shi ya ƙare, ban ƙaunar shi, ban ƙaunar mai ƙaunar shi. Aka ce kai kaji ba ta ƙaunarka, ba ta ƙaunar mai ƙaunarka. Ya ce alƙali a faɗa mata ina ƙaunarta, ina ƙaunar mai ƙaunarta, ba zan iya rayuwa ba sai da ita, don Allah ta yi haƙuri ta dawo. Aka ce ke kin ji? Ta ce alƙali ka gaya masa cewa ko a ƙafa aka ɗaure min shi zan sinci, ban so, ya isa haka. Aka ce kai kaji? Ya ce alƙali don Allah ka lallashe ta, ta faɗa min laifin da nake mata, wallahi na yi alƙawari zan gyara, na tuba. Mazaje an cika a kotu, haushi ya kama su kamar su zo su samu mutumin nan su rufe shi da duka. Ana sakaran banza, sakaran gobe, sai ka ce matar zinari, ka sake ta mana. Aka ce ke kin ji? Ki faɗa mai laifi, ya tuba zai gyara. Ta ce ban san shi ne, ka faɗa mashi alƙali ko a wajen gudun fanfalaki bana so Allah ya haɗa mu. Aka buga, aka buga, matan nan ta ƙi. Ya ce to alƙali shi kenan, tunda abin ya gagara na dogara ga Allah, na sake ta saki ɗaya. Alƙali ya ce to ke kin ji, ya sake ki saki ɗaya. Ta ce alƙali Allah ya isa, ban yafe ba, kai za ka kashe mun aure, ƙarya kake, ina son mijina, kai taho mu ta gida, wallahi auren mu. Wai yanzu kuma ta fara zagi alƙali bai sai kashe mata aure ba, ita tana son mijinta, taho mu tafi gida, auren mu na nan. To wannan da an ba ta saki me zai faru? Bature sai sake dawowa ya ce har yanzu dai akwai inda aka danne muku haƙi, an ce ki lullubi, shi namiji dan me ba zai lullubi ba? Kai bature akwai dan banza. Su abin da ba su sani ba, lullubi da aka ce ku yi ku yake amfana. Fatar mace ta kai fatar namiji kwari? Ƙashin mace ya kai ƙashin namiji kwari? Yadda kika ƙashin namiji ya fi ƙashin ki kwari, haka fatar ki bata kai fatar namiji kwari ba. Yadda rana za ta daki fatar namiji sanyi ya daka ya kwana lafiya, ke ba haka ba ne. Ke ba menene ba? Ba haka ba ne. Ke idan aka bar rana tana dukar fatar ki, yanzu nan ciwo zai same ki. Shi yasa ciwon kansa na fata ya fi kama mata a ƙasashen arna waɗanda ba sa sa hijabi. Rana ta daka, sanyi ya daka, hunturu ya daka, hazo ya daka, balbela ta wuka shi daga sama ya sauka, sai kansa fata ta kama ta. Saboda namiji fata shi tafi ƙarfi. Sannan ke mace, daga cikin hikimar da ya sa Allah yi ki, an yi ki kyakkyawa fiye da namiji. Murya ki tafi muryar namiji daɗi, aka miki murya siririya, aka masa katuwar murya. Ko tafiya yake sai ka ce mahaukaci, katako katako, gatari gatari. Ke kuma ko tafiya kike tafiya sai ta burge. Ko sallama kika yi sai a ji sallamar hada ɗan tajawidi tajawidi. Saboda haka an fi so fatar jikinki tafi ta namiji lafiya, tafi fatar namiji taushi, saboda halittar da Allah madaukin sarki ya miki. To ba abin da zai ba da wannan sai an lulluɓe fatar. Sai an yi me? Sai an lulluɓe fatar. Shi yasa za ku ga arna da suke tafiya jikinsu a buɗe, da za ki kama kafar matsiyaciya, wallahi da kika san kin kama katako. Wannan yan walƙe-walƙe da kika ga kafar tana yi, basilin aka lafta, man shafawa ne aka yi overdose. Sannan ana so ki samu mijin aure. Wata kafar a karkace take, idan ta sa siket ko ta sa dogon wando za a gane ko ba za a gane ba? Idan ta sa hijabi fa?
Kan saurayi ankara ya auro, da ta shigo ta sha, sai dai rungumi kaddara. Kenan ke ake so a taimaka da aka ce ki sa hijabi, ba wai mijin ne ake so a taimaka ba. Allah ka gafarta mana. To aya ta gaba sai Allah madaukin sarki ya ce me?
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن
Ya zai?
فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا. إن الله كان عليا كبيرا.
Saboda me? To sai Allah madaukin sarki ya dawo yana karantar da mata su kalli wannan daraja da Allah ya musu da taimako da Islam ya musu. To Allah kuma ga yadda yake so tsarin zaman aure ya kasance. Sai Allah ya ce to tunda haka ne, arrijalu, mazaje, tunda su ke shan wahala idan za a yi aure, qawwamuna 'alan nisa, su ne waɗanda za su tsayu akan lamarin mata, su ne shugabanni akan mata. Kenan a cikin gida ga mata ga miji, waye shugaba a cikinsu? Miji shine shugaba akan wa? Akan matar. Ko kin fi shi kuɗi, shine shugabanki. Ke yar sarki ce, shi talaka, inda kika aure shi ya zama shugabanki. Kina da digiri, yana da diploma, inda kika aure shi shine shugabanki. Shekara ki 40, shekararsa 20, inda kika aure shi har da yawan shekaru na, wane ne shugaba? Shine shugaba, in ji Allah. Shi zai ce ki yi, shi zai ce ki bari. Ko anguwa za ki je sai kin nemi izinin shi. Shine arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Tana yiwuwa mata su yi tambaya su ce, ya Allah, me yasa baka sa mu ne shugabanni ba, sai ka sa maza su ne shugabanni? Sai Allah ya ce dalili guda biyu. Dalili na farko, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, akwai fifikon da Allah ya yi wa sashi akan sashi. Shi namiji Allah ya fifita shi akan ki. Ta ina Allah ya fifita shi akan ta? Menene asalin mace? Mace asali daga ina aka samu ta? Eh? Daga namiji. Annabi Adam da me aka halice shi? Da ƙasa. Matarsa Hawa da me aka halice ta? Ƙashin haƙarƙarinsa aka ciro ko? Aka halice ta. Kenan ke mace asalinki daga jikin namiji aka ciro ki, ƙashi ɗaya na namiji aka ciro aka halice ki da shi. To kenan wa ya kamata ya zama shugaba ke da shi? Namiji ne ya kamata ya zama shugaba. Ya fi ki ƙwarin ƙashi, ya fi ki ƙarfin jijiyoyi, ya fi ki ƙarfin tunani, ya fi ki dogon haske na tunani. Shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sai Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan dalili na biyu da za a yi auren, namiji ne kashe kuɗi, ba ke kika kashe kuɗi ba. Tunda shi ya sha wahala ya kashe kuɗi, sai Allah ya ce to shi namiji shine shugaba a cikin gidan. Shine wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ya ce fasalihatu qanitatun. Saboda haka mace ta ƙwarai, a kuna so ku zama mata na ƙwarai? To ga mace ta ƙwarai. Fasalihatu, mace ta ƙwarai, Allah ya ce qanitatun, ita ce mai biyayya ga miji. Ai qanitatun ai muti'atun. Mace mai da'a ga mijinta ita ce mata ƙwarai a wajen Allah. Ko kina kwana kina sallah, in ba ki wa mijinki da'a a wajen Allah, ke ba mata ƙwarai bace. Duk Litinin da Alhamis zaki azumi, amma ba ki wa mai gida da'a a wajen Allah, ke ba mata ƙwarai bace. Fasalihatu qanitatun. Sai Allah ya ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Sannan mace ta ƙwarai, idan mijinta ya bar gida baya nan, to za ta tsare kanta, ba za ta yi amfani da damar mai gida baya nan ita kuma ta fita tambada cikin gari ba. Idan mai gida ya yi tambaya baya nan, dukiyarsa da ya bari a gida, to ita matar Za ta lura da wannan dukiyar, ba za ta almubazzarantar da dukiyar shi a lokacin da bai nan ba. Shine hafizatun lil gaibi bima hafizallah. Sai Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna, mata da kuke jin tsoron ƙiyansu, mata masu yi wa miji tawaye, mace ta ƙi ta yi wa miji biyayya, ana ta samun matsala, ya za a yi? Allah ya ce ga matakan da za a ɗauka. Mataki na farko, fa'izuhunna, a musu wa'azi. Matarka ba ta biyayya, tana tawaye a gida, zauna da ita ka mata wa'azi, ja mata aya, ja mata hadisi. Idan mai tsoron Allah ce sai ta gyara. Amma in ka samu wata ta kadara, sai ka gama wa'azi, ta ce sannu Abubakar Giro, wannan ta yi niyyar gyarawa? To sai Allah ya ce wahajruhunna fil madaji. Idan kun yi wa'azi, wa'azi bai tasiri ba, to ku kaurace mata wajen kwanciya. In kun zo kwanciya, ka juya baya ka kalli bango. In ma ka fusata sosai, sauko daga kan gadon ka baro ta, ka kwanta a ƙasa akan tabarma ko kan kujera. In wuyan ka yi ciwo kamin safe kuma kai ka jiyo. An gane karatu? Me yasa aka ce ka kaurace mata? Idan tana son ka, abin zai dame ta. Ta ce ku kalle da mai gida yake so na, in ya shigo gidan nan ba abin da yake kallo sai ni, yana min murmushi da fara kamar ya haɗe ni saboda ƙauna. Yau ga yanan ya juya baya, ko kallo na bai so yi. Kai gaskiya ban kyauta ba, bari in lallashe shi in bashi haƙuri a daidaita. To idan ka samu da wata takadara, ba ka juya baya ba, sai ta ce Allah ya iza ƙeya, annabi ya jago shi. To Allah ya ce wadribuhunna, to ita wannan ku dake ta, amma ba dukan da zai karya mata kashi ba, ba dukan da zai kumbura mata fata ba, ba dukan da zai ji mata ciwo ba, kuma kada a mari fuskarta. Haramun ne ka mari fuskar matarka. Duka irin wanda uwa ke wa ɗanta in ɗanta ya mata laifi. Za ga uwa ɗanta ya laifi tana dukan shi, yana kuka, ita ma tana kuka don ba ta so ta dake shi. A gane irin dukan? Shine wadribuhunna. Sai Allah ya ce fa in adana lakum, idan suka dawo suka yi muku biyayya, to fala tabagu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanya da za ku cutar da su, inji Allah. Haramun ne ku cutar da matanku. Idan kana jin wai kai kana sama da ita, kai ne shugaba, Allah ya ce to a gaya maka kai kuma Allah yana sama da kai. Inna Allah, lalle Allah, kana aliyan, shine maɗaukaki oga kwata kwata gaba ɗaya, kabira, wajen girma shine babba gaba ɗaya. Saboda haka idan ka saba mata, ka cutar da ita, dan Allah ya ce kai ne shugaba, to ka jira hukunci a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Da wayannan kalmomi nake cewa taron mu nan Allah ya masa albarka. Allah ya zauna da ku lafiya da mazajen ku. Ƴaƴayen da Allah ya baku, Allah ya rena muku su, Allah ya sa musu albarka, Allah ya sa waɗanda za su ji tausayin ku su ji kanku nan gaba. Yadda kuka rene su, Allah maɗaukin sarki ya sa aljanna ta zama koma a gare ku. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna fata Allah ya bashi dacewa. Malam, bismillah.
الحمد لله حمدا ليس منحصرا على أياديه ما يخفى وما ظهر، ثم الصلاة وتسليم المهيمن ما هب الصبا فأدر العارض المطر على الذي شاد بنيان الهدى فسما وساد كل الورى فخرا وما افتخرا، نبينا أحمد الهادي وعترته وصحبه كل من آوى ومن نصر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Mai alfarma uban musulmi, jagoran musulmin wannan ƙasa, sauran sarakunan musulunci masu alfarma da daraja da albarka, waɗanda suka yi gadon alkhairi kuma suke ci gaba da aiwatar da alkhairi da yaɗa alkhairi, babu shakka halarta ku a wannan taro ta tabbatar da gadon da kuke ɗauke da shi. Muna roƙon Allah ya muku jagora, Allah ya shige gabanku ga al'amura, Allah ya ba ku nasara a inda kuka nufa. Malamai da ke tare da mu a nan, iyayen al'umma, ina roƙon a bani dama da yake an buƙaci in yi nasiha ta minti 30, kasancewar ga yadda yanayi ya kama, manya-manyan baƙi suna tare da mu. Zan ɗauki rabin lokacin, minti 15 zuwa minti 20, domin gabatar da nasiha da ta shafe mu, ta shafe ku ku mata, sannan in ba da dama a ci gaba da taro. Sanin mu ne gaba ɗaya, 'yan uwa musulmi, addinin musulunci kammalallen addini ne Wanda ya game duk sassan rayuwa. Ku mata ku ne rabin al'umma, kuma ku ne rabi mafi muhimmanci, sannan bisa galibi ku ne rabi mafi yawa. Kafin bayyanan musulunci ba ku da matsayi cikin 'yan adam. Mace a da ana sayanta, ana saida ta, ana gadonta yadda ake gadon kuɗi, ake gadon tufa. Ko nawa aka ga dama cikin mata ana auren su. Yadda ɗan adam yake iya mallakar riga 10 ko 20 ko 30 ko 100, haka a wancan lokaci ɗa namiji yake mallakar 'ya'ya mata yadda ya ga dama. A wasu sassan duniya kafin bayyanar musulunci ba a yadda mace mutum ce ba. A ƙasar Rasha a wancan lokaci malamai sun yi fatawa cewa mace najasa ce, matsayinta guda da kare. A jahiliyar Larabawa uba yakan sayar da ɗiyarsa, yakan rufe ta cikin ƙasa babu gaira babu dalili. Ya zo yana gina rami, tana share masa gumi, ba ta san turbuɗe ta zai yi ba. Ƙarshe kafin zuwan musulunci kashe mace ba wani abu ba ne, bai zama laifi wanda za a hukunta mutum a kai ko a ce a yi masa kisasi ko ya biya diya ba. Akwai addinai guda biyu da Allah ya saukar daga sama. Addinin Yahud shine addinin Annabi Musa, da addinin Nasara shine addinin Annabi Isa. A wancan lokaci waɗannan addinan ba su taɓuka komai dangane da wulaƙanta mace da ake yi ba. Yahud suna kallon mace a lokacin da take haila a matsayin najasa. Don haka bayan gida ake mata rumfa, ana ba ta gurasa da ruwa har sai ta gama haila sannan ta dawo cikin gida, kamar yadda ake ɗaure akuya a bayan gida. Su kuma Kirista suna yi mace kallon cewa ita ce musabbabi ummul haba'isin kowane bala'i da sharri da cuta a duniya. A wancan lokaci kafin bayyanar musulunci akwai ƙasashe a yankin Indiya waɗanda idan namiji ya mutu za a ƙone gawarsa, amma za a ƙone matarsa da ranta da lafiyarta tare da shi. Wanda ya sa a wancan lokaci mata suna kashe kansu irin kisan da suka ga yafi ba su sauƙi kafin a kai ga ƙone su. Da Allah ya kawo hasken musulunci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, an ƙwato ma mace ‘yancinta, an hana a zalunce ta, an mutunta ta, an ba ta daraja, an sa mata rabo a cikin gado. Sannan aka daidaita da namiji ta fuskar ayyukan alkhairi ko waɗanne iri. A Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ta kiran namiji da mace a tare. Man amila salihan min zakarin, inna khalaqnakum min zakarin, fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin min zakarin, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wa ma khalaqa adh-dhakara. Suwa ake nufi? Mata ake nufi. Kalmar unsa ta zo sau 16 cikin Alƙur'ani. Saboda a musulunci mace ɗaya takan iya fin namiji 1000 idan ta fi su taƙawa da tsoron Allah da biyayya ga Allah. Da Allah ta'ala ce inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, sai ce me? Inna akramakum inda Allah. Haka namiji bai fi mace ba, mace ma tana iya fin namiji idan ta fi shi daraja. A cikin Alƙur'ani akwai labarin Asiya matar Fir'auna wadda mummuna ce. Akwai na kakar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, akwai na mahaifiyarsa wadda a cikin Alƙur'ani tana da sura mai zaman kanta, sunanta Suratu Maryam. A cikin Alƙur'ani akwai kiraye-kiraye ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan mummunai. Kai a cikin Alƙur'ani akwai labarin sarakuna da yawa. Aksarin waɗanda Alƙur'ani ya kawo labarin su daga cikin sarakuna mazaje, ya kawo su ne don ya ba da misali da azzalumai miyagu waɗanda ba su imani da Allah ba. Sarauniya guda Allah ya kawo sunanta a cikin Alƙur'ani, ya kawo ƙissarta da tarihinta. Wace irin sarauniya ce? Bilqis mummuna ce. Ita ce wacce aka kawo ma Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam labarinta, ya aika mata wasiƙa, ya aika mata umarni na ta musulunta cikin sadara guda. Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin.
Ba ta yi taurin kai ba, da ta gwada shi, ta aika mashi kyauta bai karɓa ba, ta gane na Allah ne, sai ta zo ta ce rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Kasancewar duk annabawa mazaje ne, ba mace ko ɗaya cikin annabawa, saboda tsarin da Allah ya yi, sai Allah ya kawo sunayen annabawa 28 cikin Alƙur'ani. Amma duk yawan siddiƙai cikin al'umma, sai Allah bai kawo namiji ko guda ba. Siddiƙiya guda ya kawo cikin Ƙur'ani, wace ce? Ina Allah ya ambace ta? Mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu. Ku kawo mini wani siddiƙi guda namiji cikin Alƙur'ani, babu shi. Don a gwadi cewa a ma'aunin musulunci ba wai zaman ka namiji ne daraja ba, ba kuma zama mace ne tawaya ba. Kowanne abin da ake so ya zama mai wato kyautata biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Kai namiji, ma'aunin gane kai na ƙwarai ne, na gari ne a tsarin addinin musulunci shine a dubiya kake da iyalinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanu khuluqa wa khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim. Wanda yafi kowa kammalar imani shine wanda yafi halin ƙwarai. Ba shine wanda yafi yawan sallah ba, ba shine wanda yafi yawan karatun Qur'ani ba, ba shine wanda ya game duniya da wa'azi ba, ba shine wanda yafi kowa sadaka ba, wanda yafi kyautata zamantakewa da jama'a. Sai ya ce khiyarukum khiyarukum li nisa'ihim, na gargaruku su ne waɗanda matansu suke jin daɗinsu. Wani irin matsayi mace take nema a wani wuri daban ba a musulunci ba? Mu waiwaya a cikin tarihin musulunci jama'a, duk gwagwarmayar da mazaje musulmi suka yi irin ta ce mata suka yi zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da maza hannu da hannu, haka ya kira mata yayi mubaya'a da su, kawai dai bai haɗa hannu da su ba. Akwai suran mubaya'ar mata a cikin Alƙur'ani, sunanta Suratul Mumtahina ko Mumtahana, wadda a jikinta Allah tabaraka ta'ala ya kawo aya ta musamman ta mubaya'ar mata. Don haka yadda Abdullahi dan Mas'ud ya jure wahala, da Bilal ya sha wuya, da Khabbab aka azabta shi, da Yasir, da Ammar ɗan ɗansa, da Abubakar Siddiq, yadda maza suka sha wuya, haka Sumayya da Zinnira da sauran mata su ma suka wahala. A lokacin yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da matsala ta yaƙi, maza suka rinka gudu. Bayan an gama yaƙi yake cewa maltafattu yaminan walal tafattu yasaran illa ra'aitu Nasibata binta Ka'abin tudafi'u anni. In na duba dama sai in ga Nusaiba tana kare ni, in na duba hagu sai in ga ta dawo nan, ta ga kamar ga wani arne zai kawo min hari, tana kariyarta. Nasiba take cewa ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam tis'a ghazawatin akhlufuhum fi rihalihim fa asna'u lahum at-ta'am wa udawi al-jarha wa aksuhum. Wasu mata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka zama dalilin musuluntar mazaje. Kuna da labarin matar Abu Talha wadda aka ce akramun nisa'i maharan, sadakinta ya fi da kowa daraja, ya fi da kowa tsada. Saboda me? Saboda namijin da yake son ta mai daraja ne, mai alfarma, amma bai musulunta ba. Sai ya gwada mata zinari, ya zo da jaka ta zinari, ga abin da zai bata. Ta ce bani buƙata, ni sadaki na in kana so shine la ilaha illallah. Fatima bintul Khattab, dukkan kun san labarin ta, ita ta zamo dalilin musuluntar sarkin musulmi Umar dan Khattabi, babban yayanta. Kamar yadda karamomin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bayyana ga mazaje, haka suka bayyana ga mataye. Zan ba da misalai guda biyu. Ummu Sharik, lokacin da musulunci na da rauni, an ɗaure ta a cikin rana, aka azabta ta, aka barta da yunwa sai da ta suma. An yi an yi ta bar addini ta kafirta, ta ce na yadda ku kashe ni, amma musulunci ba za ku raba ni da shi ba. Ana haka ta farfado, ƙishirwa ya dame ta, danginta suna kallo, sai ga guga daga sama tana saukowa. Sai ga guga tana ɗaɗɗaure fa, guga ta karkato ga bakinta, an shayar da ita ruwa. A dalilin wannan duk danginsu suka musulunta. Misali na biyu irin wannan ne, ita ce Ummu Aiman. Ita wannan da muka Balarabiya ce, amma ita wannan Ummu Aiman baƙar fata ce a Afirka, baiwa ce. Ita kaɗai ta yi hijira daga Makka zuwa Madina a cikin matsanancin zafin rana da wuyar tafiya. Ruwa ya ƙare mata a lokacin da tana azumi. Da lokacin faɗuwar rana ya yi, lokacin buɗin baki ya yi, Allah ya aiko mata da gugar ruwa daga sama. Tun da ta sha wannan ruwan ba ta sake kishi ba har lokacin da ta koma ga Allah. Ba za ku yi mamaki ba, domin wannan mace ce mai daraja cikin al'umma, ita ce ta yi renon fiyayyen halitta Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ya ku uwa musulmi, mace a cikin musulunci ba a bar walakantawa ba ce. Mace mai matsayi ce da daraja. A zamanin sarkin musulmi Umar radiyallahu an, yana cikin tafiya tare da sarakunansa, tare da 'yan majalisarsa, sai wata mata ta tare gabansa. Maimakon ta ce masa ya amiral mu'minin, ya kai sarkin musulmi, sai ta ce masa ya Umar, innaka kunta tud'a Umairan, thumma qila laka Umar, thumma qila laka amirul mu'minin, fattaqillaha ya Umar, fa innahu man ayqana bil maut khafa al faut, wa man ayqana bil hisab khafa al azab. Ta tare sarkin musulmi da tawagarsa, ta ce ya kai Umar, na san lokacin da ake ce maka ɗan Umar ɗin nan, daga baya kada ana ce ma Umar, yanzu ana ce ma sarkin musulmi. Ta ce to ka ji tsoron Allah, duk wanda ya tabbata zai mutu to zai ji tsoron gamuwa da Allah, wanda ya tabbata akwai hisabi zai ji tsoron a yi masa azaba. Mutane suna mamaki yadda sarkin musulmi ya tsaye cik a cikin tsanaki da natsuwa yana saurarenta. Sai ya lura sun yi mamaki, ya ce wannan matar da kuka ganta, wallahi da ta kai dare tana yi min magana ba zan ɗaga ba, zan saurare ta. Ya ce kun san kowa ce ce? Ita ce allati sami Allahu qawlaha wa zakara zalika fil Qur'an. Me sunanta? Khawla bintu Sa'laba. Ita ce Allah ya ce ya ji maganarta. Ya ce to wane Umar? Allah ya ce ya ji maganarta, Umar ya ce ba zai saurare ta ba. Akan mace a musulunci an shayin yaƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yaƙi Banu Qainuqa akan sun wulaƙanta mace musulma. A tarihin musulunci an yi ta wannan. Akwai wani babban yaƙi da ake kira Fatu Amuriya, wanda a dalilin mace guda aka yi shi. Ya ku ƴan uwa musulmi, da yawa idan ana wa'azi game da mata ba a cika yi musu adalcin da ya dace ba. Kullum idan malamai suna wa'azi sukan jawo nassin naqisatu aqlin wa dinin, masu tawayayyen hankali da addini ne. Wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta, amma me yake nufi? Da kansa yayi bayani. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ragwantar hankalinku shine kuna da yawan mantuwa. Shi yasa Allah ta'ala ce shaidar namiji guda tana daidai da shaidar mace biyu cikin ku. Don me? An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Idan ɗaya ta manta sai ɗaya ta tuna mata, idan ɗaya ta yi kuskure ɗaya ta gyara mata. To wannan idan muka ce rauni ne a hankali, sai mu ce akwai hankali iri biyu. Allah ya yi ɗan adam ya bashi aqal, ya bashi atifa. Aqal shine hankali, atifa ita ce ke cikin zuciya. Mace ta fi buƙatar na biyun fiye da na ɗayan, sai Allah ta'ala ya mata baiwa da wannan. Kana gane wannan idan uba ya mutu ya bar ɗiya maza da mata. A lokacin da ɗiya maza suke hada-hadar rabon gado, a lokacin mata suna ce suna sharar kuka, suna baƙin cikin rabuwa da ubansu. Wani bawan Allah da yake da 'ya'ya maza da mata da yawa ya tsufa yana ba da labari. Ya ce idan na zo gida na tarar da kyauta ina gane ko ta wace ce, ba sai na tambaya ba. Ya ce idan na zo na tarar da buhun gumi na san namiji ya kawo shi, domin idan mace ce za ta dafa ta gyara ta zo a cikin kula ta ajiye ta tsaya sai na zo na sa hannu gaban idon ta dace. Ya ce idan ba ni da lafiya aka ce ga direba nan da mota, na san namiji ne ya aiko ta. Amma in mace ce ko da keke na pep ce za ta zo da ɗan keke na pep ta shiga gida ta kamo hannuna ta sa ni a mota sai ta kai ni asibiti, sai ta yi tsaye gaban likita, duk abin da ake yi sai an yi sannan ta tafiyarta. To mace tana da atifa idan ba ta da akal babba, tana da atifa babba. Don haka rabo ne kowa da wanda Allah ya bashi. Naqisatu dinin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayar ku tana zama kwanuka ba ta yi sallah ba. Me yake hana ta yin sallah? Abinda Allah ya hukunta mata. Ita ke sa kanta yin jini? Ita ta ce ba za ta yi sallah ba in ta jini, ko Allah ya ce kada ta yi? Laifinta ne?
Ba laifinta ba ne. Wani lokaci idan malamai suna magana sai su kawo hadisin annisa'u khuliqna min dhil, ko ba ka wa inna a'waja ma fi dhil alahu, an halicci mace daga haƙarƙari. To ku tambayi malamin da duk ya karanta muku wannan hadisi, me ya lalaba haƙarƙarinsa, me ke ƙarƙashinsa? Zuciya tana nan ko? Hanta tana nan, ƙoda tana nan, saifa tana nan. A taƙaice duk injimin naka gaba ɗaya yana ƙarƙashin haƙarƙarinka. Ashe mace security ce ga al'umma. Don haka manzo Allah yabon ku ne yake a nan, ba suka ku ne yake yi ba. Idan wani malami ya matsa zai karanta muku inna kai da kunna azim, kaidin ku babba ne, makircin mata babba ne. Duk mai wa'azi yana karanta wannan ayar. Ku ce masa gafarta mala, a cikin wannan wacce sura wannan aya ta zo? Suratu Yusuf. A suratu Yusuf Allah ta'ala ya kawo makirci iri biyu da aka yi sayyidina Yusuf alaihi salatu wassalam. Makirci na farko shine makircin yan uwansa, maza ne ko mata? Su ne suka yi mahaifinsa ƙarya, suka haɗa da rantsuwa, suka ce wa inna lahu lanasihun wa inna lahu lahafizun. Suka karɓe shi, suka je da shi, suka jefa rijiya, suka cire rigarsa, suka yanka ɗan akuya, suka zuba jini, suka ce kura ce ta cinye shi, ga jininsa da. Bayan haka aka fito da shi, suka ɗauke shi, suka sayar da shi. Allah ce bi thamanin baksin, da 'yan kuɗi 'yan kaɗan, da rahima ma'duda, wa kanu fihi min zahidin. Makirci na biyu shine makircin matar mai gidansa wadda ta ƙaunace shi, ta so shi, ta buƙace shi, ta so ya alfasha da ita, amma Allah ta'ala ya kare shi, bai ba shi ikon yin haka nan ba. Tsakani da Allah, da makircin da maza suka yi masa da wanda mace ta yi masa, wanne ne fi cutar da shi? Mai alfarma sarkin musulmi, uwayen al'umma, sanin matsayin mace a addinin musulunci da darajar ta cikin al'umma ya samu kaga ya dace mu kira wannan taro na ƙungiyar mata musulmi masu faɗakarwa, masu da'awa na ƙasashen Afirka. Kuma alhamdulillah an yi wannan taro na sati guda a cikin nasara, kuma muna godiya ƙwarai wadda ba ta ƙarewa ga mai alfarma bisa ga karɓanmu da ya yi tun lokacin da muka sanar da shi wannan taro, da gudunmawa da taimakawa da halarta da zuwa da waɗannan baradin musulunci sadaukai, jikokin mujahidan addini wanda suka kafa addini a wannan ƙasa. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya saka da alkhairi ya kuma ƙara baka jagora. Muna godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Mutawallin Sokoto, wanda tun ran da aka shirya wannan taro yana da hannu a cikinsa, amma bisa ikon Allah bai samu halarta ba. Ga wakilin sanan, kwamishinan lamuran addini, wanda daidai ne kuma ya cancanta ya wakilce shi a isar da godiyanmu. Mun san uzurin mai girma gwamna. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya saka da alkhairi. Dole ne gare ni kafin in gama wannan jawabi in yi godiya ta musamman ga 'yan kwamiti na Sahaba Center, waɗanda adadinsu ya kai kusan 50, kuma su ne suka karkasu zuwa kwamitoci daban-daban wanda suka samar da nasarar wannan taro. Godiya ta musamman ga kwamitin gudanarwa na ɓangaren mata, wanda su ne suka yi komai. Ba inda muka shiga cikin wannan taro sai yau ɗin nan da safe tun da aka fara shi. Akwai kwamiti na mata guda 12 da muka zaɓo daga wasu makarantunmu. Muna roƙon Allah ɗauke sarki ya biya su, ya saka musu da alkhairi. Dole ne in yi godiya ga rekta, shugaban wannan makaranta, amini na, abokina Aliyu Balarabe, wanda ya ara mana wannan taro budewa da rufewa, kuma ya biya mana kuɗin da ake biya. Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta musamman ga jami'an tsaro, police da civil defense da state security service, wanda suka haɗa kai da 'yan agajinmu har zuwa wannan lokaci. Dole ne kuma daga ƙarshe in sanar da kuciya, tsakani da Allah ban san ƙarfin makarantun sunna a wannan gari ba sai a dalilin wannan taron naku. Lokacin da muka shirya wannan taro, abinda muka ce muna neman alal aksar mu ɗauki mace 300. Saboda muka iyakance makarantun islamiyyar da muke da su wanda muka sani na mata, muka tura wakilai biyar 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 biyar. Ana fara wannan taro sai ga makarantu daga kowane lungu da kowane sako suna kawo korafi, dole ne a ba su wakilai a cikin wannan taro. Don haka a ranar farko sai da muka samu mace 570 da 'yan kai.
Kafin ku ƙare wannan taro, kun sani adadinku ya kai 700. Wannan ba shakka babbar bushara ce ne da hasken addini yake ƙara yaɗuwa, yake ƙara ci gaba. Kuma dole ne ku yi godiya ga mazajenku da suke baku wannan dama domin ku zo makarantunmu mu karantar da ku, kuma ku halarci irin wannan taro da yake amfani gare ku. Ba za a yi tuya a mance da albasa ba. Mai girma kwamishinan lamuran mata, Ajiya Kulu Abdullahi Sifawa, ta taka muhimmiyar rawa tun farkon wannan taro, da ita da sauran manyan mata na wannan jiha da tun buɗe taron nan ana tare da su har zuwa wannan lokaci. Muna roƙo Allah ɗauke sarki ya saka masu da alkhairi. Daga ƙarshe, godiya mara iyaka, mara adadi zuwa ga Malama Halima Shi'itu, malama ta, yayata. Idan kun ji na taɓa faɗa ban faɗi suna ba, to ita nake nufi. Lokacin da nake fara karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, a lokacin ne take kammala Jami'ar Ummul Qura a birnin Makka. Matar amini na ce, amma kuma yayata ce, uwar gida ce, sannan kuma uwa ce. Sannan na tabbata ku kun san amfaninta a gare ku. Haka ne ko ba haka ba? Oto ba ku sani ba kenan. To Allah maɗauke sarki ya saka mata da alkhairi. Iyaye mata da suka zo daga ƙasar Ghana da Cote d'Ivoire da Burkina Faso da Togo da Kamaru da sauran ƙasashe, muna godiya ta musamman gare su, mune musu fata alkhairi. Muna kuma roƙo Allah maɗauke sarki ya sake haɗa mu cikin wani aiki na alkhairi irin wannan. Mai alfarma, akwai wata baiwar Allah, na nemi sunanta ban yi saurin samu ba, wacce ta iya sana'o'i kusan guda 100. Sannan duk wani nau'i na gyaran gida da kula da iyali da kula da jiki da sauransu ta iya. Mun ware mata wuni guda ta koya ma wa'annan bayan Allah sana'o'i iri-iri. To sun yi ta ƙorafi a kanta. Muna fatar tare da haɗin kan majalisar mai alfarma sarkin musulmi za mu sake gayyato ta, ta zo ta yi sati 2 a wannan gari domin matan su amfana da ita. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna sake nana ta godiya ga mai alfarma. Muna gode ma Allah maɗaukin sarki da farko, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. الحمد لله الحكيم الخبير، دعا عباده المؤمنين إلى التأني في الأمور ليخلصهم من المآسي والشرور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كرم الإنسانية وزكاها وفضلها بما وهبها من الأخلاق والعقل وحلاها. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، خير من أدب وأفضل من هذب، قال عنه ربه عز وجل: وإنك لعلى خلق عظيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى كل من اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن البواعث التي تسوق المرء إلى عمل ما وتدفعه إلى خوض غمار الحياة بظروفها الواقعة كثيرة متباينة، يبين لتباينها مواقف أهل الاحتكاك بها، فتكون نفوسهم إحدى نفسين: إما نفس عاجلة تثير الفوضى في المنظوم المحكم، وإما نفس متأنية متئدة يشرق نبلها من داخلها فتحسن التصرف وسط الأعاصير. ومن المقررات التي لا ينبغي أن يتجاهل عنها أن تكرار المواقف واستحكامها وترادف الضوائق والعلائق وتعقد حبالها ليس لها إلا التأني وحده بعد الله سبحانه وتعالى. إن التأني عاصم بأمر الله من التخبط وواق من القنوط في الوقت نفسه. ولا بد للمرء في حياته أن يبني أعماله وآماله على ذلك، وإلا كان هازلا تاركا حظوظ العجلة أن تصنع له شيئا ما أو تبدي له من التدبير ما قصر هو في تدبيره لنفسه. فإن هناك أقواما يجعلون من اللجوء إلى العجلة ستارا يواري تفريطهم المعيب، وهذا في الحقيقة التواء لا يليق بالعقلاء، فلا يجلب لهم إلا المعرة والعودة بالألم فيما طلبوا منه السلامة، وبالنصب والعرق فيما رجوا منه الراحة. وذلك كله مما كرهه لنا الدين الحنيف. قال صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله رفيق يحب الرفق ويعطي على الرفق ما لا يعطي على ما سواه. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: من يحرم الرفق يحرم الخير كله. أيها المؤمنون، العجلة هي داء المجتمعات في القديم والحديث، كما أنها ثغرة في إنسانية المرء، وهي بالتالي إذا تبدت فيه كانت ثلمة في حسن تصرفه وتدبيره. العجلة هي فعل الشيء قبل أوانه اللائق به، فهي بذلك تكون من مقتضيات الشهوة البغيضة لخروجها عن إطارها المشروع لها. يقول الله جل شأنه: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وقال عز من قائل: خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. وقال سبحانه وتعالى وهو يخاطب نبيه عليه الصلاة والسلام: ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. وقال له أيضا: لا تحرك به لسانك لتعجل به. لقد جاء لفظ العجلة في القرآن متصرفا في 37 موضعا من كتاب الله الكريم، أكثرها على سبيل الذم، مما يدل على تنفير الإسلام منه ونهي أتباعه عنه، لأنه في غالبه ثورة نفسية خالية من تقدير العاقبة ومن الإحاطة بالظروف والملابسات ومن أخذ الأهبة والاستعداد. أيها المسلمون المصلون، قد تبدو هذه العجلة المذمومة في أعمال بعض الناس وتصرفاتهم، فتوجد في الحكم على الأشخاص قبل البحث والتحري، وفي سوء الظن قبل التثبت واليقين، مع أن المولى سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. ومن الناس من يعجل في الغضب فيستجيب لثورة النفس المؤدية إلى الوقوع في المحظور، فيتصرف في لسانه وفعله قبل مراجعة قلبه وعقله، فلا يذم نفسه ولا يتريث، بل يهذي بكلام ويشطط في أفعال يحتاج بعدها إلى اعتذار طويل وتلفيق لافت، فيقع فيما نهى عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا تتكلم بكلام تعتذر منه غدا. ومن هنا حث الإسلام المؤمن على أن يفكر في عواقب الكلمة قبل أن ينطق بها لسانه، فلسان العاقل وراء قلبه وقلب الأحمق وراء لسانه. ومن نظر في العواقب سلم من النوائب، ومن أسرع الجواب أخطأ الصواب. وقد قيل: إياك وما يسبق إلى القلوب إنكاره ولو كان عندك اعتذاره. ولربما لم تفلح المعاذير ولم ترقع الفتوق، كل ذلك لعجلة لحظة، وبخاصة فيما يثير الخصومة ويعجل الطلاق، حتى عد الطلاق يمينا عند البعض وضربا من اللهو ينقض به كثير من عرى الزوجية، فيقع الندم ولا تساءة مندم، ويسبق السيف العذل، ولكل شيء في الحياة وقته، وغاية المستعجلين فوته. والقاعدة المشهورة تقول: من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه، فما لم تصلحه الأناة لم تصلحه العجلة. وذو التثبت حاله من حمد إلى ظفر. وأما المستعجل فتصحبه الندامة وتبعد عنه السلامة، لأنه يقول قبل أن يعلم، ويجيب قبل أن يفهم، ويحمد قبل أن يجرب، ويذم بعدما يحمد، ويعزم قبل أن يفكر، ويمضي قبل أن يعزم. ولقد كانت العرب في القديم تكني العجلة أم الندامات. والمثل السائد في التأني السلامة وفي العجلة الندامة. إن التأني مع الصبر سبب في التحصيل المتكامل في شتى شؤون الحياة، بدءا من العلم والتعلم، وانتقالا إلى التربية والتكوين، ثم الكسب والتكسب مما أحل الله وأباح.
فليس المرء يولد عالما غنيا حليما، وإنما العلم بالتعلم والحلم بالتحلم والغنى بالتكسب، وإن القليل بالقليل يكثر. ألا وإن بروز العجلة في هذا الميدان لهو المؤذن بالفشل الذريع وكثرة الفتوق والقنوط من التكامل. فاتقوا الله عباد الله، وعليكم بالتؤدة والتأني تفلحوا، وإياكم والعجلة، فليست من هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم ولا هي من شأنه. فما علينا إلا الأناة والانضباط في الأعمال وعدم استعجال قطف الثمرة، لأن المؤمل غيب وليس لنا إلا الساعة التي نحن فيها، وإن غدا لناظره قريب. أقول ما تسمعون، أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الكريم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف عنها الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه، وصلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من سلك سبيلهم واقتفى آثارهم واهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Huduban mu ta yau Juma'a ta uku kenan ko a cikin watan Zulqa'da, afan Juma'a ta biyu a cikin watan Zulqa'da na wannan shekara ta 1436, a 28 ga watan Agusta na shekara ta 2015. Huɗuba ce da ta yi tsokaci dangane da illa da hatsarin gaggawa da rashin tsanaki a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Wannan huɗuba ta samo tushe ne daga wasu hadisai guda biyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko shine inda mai gidanmu, aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi, yake cewa: inna Allah rafiqun yuhibbu rifq wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala ma siwa. Ubangiji yana son tausasawa, Ubangiji yana son tsanaki, yana son bin abu a hankali cikin kowane lamari, sannan kuma yana biyan buƙata da tsanaki irin biyan da baya yin sa ga abin da ba shi ba. A ɗaya hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: man yuhramir rifqa yuhramil khaira kullah. Duk wanda aka hana mashi sassabci, aka hana mashi natsuwa, an hana mashi duk alkhairin duniya. Ma'ana mutum mai gadauniya, mutum mai karamniya, mutumin da ba ya da natsuwa ya rasa alkhairi iri-iri, kuma abubuwa da yawa na alkhairi za su kubce mashi. Abin da ake nufi da gaggawa ko kuma ujula shine ka yi abu kafin lokacin da ya dace ka yi shi, ko kuma ka yi abu ba tare da tsayawa ka yi nazari da tunanin abin da wannan abin